To fa wannan bidiyon fa na masu kishin ƙasa ne, don haka kuma sharing kin wannan bidiyon don ina buƙatar ya tafi viral. A gobe ne fa gwamnatin ƙasar Nijar za ta cike shekara 2 akan mulki, kuma a gobe ne ƙasar Nijar take cika shekara 2 da samun 'yancin kai. Wani zai yi mamakin wannan magana da na yi, zai ce ai gwamnatin ƙasar Nijar ta jima da samun 'yancin kai. A shekarun baya wajen shekara 60 da wani abu an ce an ba ƙasar Nijar 'yancin kai, amma kuma dai za a iya cewa ana mulkan mu duk da cewa an ba mu 'yancin kai. A yanzu ne za a iya cewa ƙasar Nijar ta sami 'yancin kanta a shekara 2 da suka gabata. A gobe ranar 27 ga wannan wata da muke ciki, ƙasar Nijar za ta cika shekara 2 da samun 'yancin kai. Kamar yadda gwamnatin ƙasar Nijar in ta tabbatar da cewa za a mai da ranar 27 ga wannan wata da muke ciki na kowace shekara matsayin ranar da ƙasar Nijar ta sami 'yancin kai. Shin ya kuke ganin wannan lamarin? A shekarun baya fa an ba ƙasar Nijar 'yancin kai, amma kuma turawan mulkin mallaka suna ci gaba da bibiyar ƙasar Nijar kamar suna mulkarta. A yanzu kuma tun bayan da aka gudanar da wannan juyin mulki, ƙasar Nijar ta ɓalle daga hannun Turawa, yanzu 'yan ƙasar Nijar ɗin ne suke mulkar ƙasar Nijar. Kai na mamance kamata ya da in fara muku da wannan labarin da cewa a yau fa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gana da ministrorin kuɗaɗe na ƙasashen AES wanda suka haɗa da ministan ƙasar Mali, ministan ƙasar Burkina Faso da kuma Baba Dogo mai dogon zamani, ministan ƙasar Nijar Baba Ali Lamine Zeine. Su ma a yau shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gana da su a fadarsa da ke babban birnin Niamey. A yau ne aka yi wannan ganawa. Shin ya kuke gani a ƙarƙashin wannan ganawa, me kuke tunanin za a tattaunawa? Muna fatan dai Allah Ubangiji ya sa a tattauna abin da zai amfana ƙasashenmu na AES. Shin a gobe ne fa za a cike shekara 2 da samun 'yancin kan ƙasar Nijar, amma kuma gwamnatin ƙasar Nijar ta ce ba za a yi shagulgula ba na cikan wannan rana. Ta yanke shawara wanda duk wani wanda ya sallar Juma'a a yau a ƙasar Nijar ya tabbatar da cewa duk masallacin da ya sallar Juma'a an gudanar da alƙunutu kamar yadda gwamnatin ƙasar Nijar ta roƙa a gudanar a kowane masallaci da ke cikin ƙasar Nijar. A yau dai ni dai masallacin da na yi sallah an gudanar da alƙunutu, kuma a gobe za a gudanar da sabkar karatun Alƙur'ani. To haka wannan gwamnatin ta buƙata da cewa za a gudanar da alƙunutu a yau ranar Juma'a, a gobe kuma za a gudanar da sabkar Alƙur'ani a kowane masallaci da ke cikin ƙasar Nijar, manya-manyan masallatayya, domin Allah Ubangiji ya ƙara ba ƙasar Nijar zaman lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara sabkar da alherin shi cikin ƙasar Nijar. Shin ya kuke gani? Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar, kuma ku mana partajen wannan bidiyon domin muna buƙatar ya tai viral mutane na. Faka faka na san kun saba, ku mana partajen wannan bidiyon domin ya tai viral. A gobe ne fa ku gaya mana ra'ayinku a komantar akan wannan al'amari da zai faruwa.